السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Litinin 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ƙaura daga Makka ya koma garin Madina, wanda ya yi daidai da 16 ga wata na uku shekara ta 2026 almiladi. Tafiyar masu Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, shi ma a wannan kwanaki masu tsada na watan Ramadan, kwanaki na ƙarshe-ƙarshe. Jiya ina ga mun yi surori, mun yi surat al'adiyat wa alƙari'a da surat Takathur. Yau kuma tare taimakon Allah za mu yi ƙoƙari shi ma mu yi suratul Asr da suratul Humaza, sannan da suratul Fil. Idan Allah ya kai mu gobe, in muna cikin masu rai, sai mu ɗauki sauran, sai mu bar Ikhlas da Falak da Nasu musu zama mai zaman kanshi. Kenan Laraba sai mu yi Ƙulhuwan Lahu da Falak da Nasi mu musu zama mai zaman kansu. Allah ba mu damar aiwatar abin da muka yi nufi, kuma Allah ba mu lada, kuma Allah ba mu damar aikata abin da za mu ji. Za mu tashi suratul Asr, wanda suratul Asr ita ma sura ce Makkiya. Ita an sabko ta ne tsakanin Alam Nashrah da Wal'adiyat, wanda sura ce tana ɗauke da mahimmanci sosai, wanda sabon manzon Allah tsira da aminta da tabbata a gare su, mutum biyu bisa gamuwa su yi hira, in za su watse ɗaya sai ya karanta ɗaya wal asri. Inda za su gamu sun ƙare hira za su rabu, to in za su ta yi, to ɗaya sai ya karanta wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Malam, a janyo mana sura muji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Wannan ita ce sura mai ɗauke da aya guda uku, wanda Imamu Shafi'i da ya leƙa ta ya ce kai, ya ce wallahi da Allah bai sabko ba da wata hujja sai wal asr kaɗai, to da ta ishe mu hujja. Da a ce Allah ma bai sabko Ƙur'ani duka sai wal asr kaɗai, to da gobe kiyama baka je ba gaban Allah ka ce bai baka ba hujja. Ta tattare komi. Aya guda uku, amma a cikinta ya tattare komi. A nan Allah da ya zo sai rantsuwa ya ce wal asri. Wal asri ita ma rantsuwa ce. Wal asri sura ta ƙarshen zami mai rantsuwa. Allah ya rantsuwa da zamani. Malamai suka ce me ake nufi da al'asr a nan gurin? Wasu ka ce dukkan zamani, dukkan rayuwa kawai Allah ya rantse da ita, domin a cikinta ne muna ji muna gani, za ga wani ya waye gari da wadata kuma ya koma mai babu, bashi da kuɗi. Za ka samu wani mai ƙarfi ne, a kwana tashi zai koma mai rauni. Za ka samu wani ya wayi gari yana farin ciki, amma kamar za shi damuwa ta zo mishi. Me ke ka haka? Canzawar zamani ne, yau da gobe ce. Yau kana jin daɗi, Wata zai gani abin ya gagare ka. Yau da lafiya komi kana yi, wata za a gani ina sai an maka wani abin. To shine Allah sai rantsi da addahar gaba kiɗe shi. Wasu ka ce a wal asr, lokacin sallar la'asar tana da muhimmanci a addini. La'asar ita ta daban ci, domin Allah ma da ya tashi cewar mu kiyaye salloli ita ware ta yi ta hafizu ala salawati ta was salatul wusta, ku kiyaye salloli kuma da sallar tsakiya, ita ce sallar mai La'asar ita a tsakiya take, tsakanin sallar yini asuba da azhar da ita a tsakiya take.
La'asar.
Shi yasa annabi ce duk wanda ya rasa sallar la'asar to kamar yayi asarar iyalan shi ne da dukiyar shi. La'asar in kai asara ta baka same ta ba, to kamar kai asarar dukiyarka da me? Da iyalanka. Tana da muhimmanci sallar la'asar. Shi yasa annabi ce man sallar bardaini dakhala aljanna, duk wanda zai sallaci salloli na lokacin sanyi guda biyu, ita ce asubahi da la'asar, ya shiga aljanna. Wasu ka ce a al'asr a nan gurin ana nihin asirin nubuwa, zamanin annabta. To malamai suka ce ra'ayin na farko ya tattare tuka, shine me? Salatu lokaci gaba ki ɗaya. La'asar kin ta shigo, zamanin annabtar ya shigo gaba ki ɗayan shi. Allah me yasa ya rantsi ce maka innal insana lafi khusr? Shi yasa malam mai littafin usulul thalatha a cikin wannan sura ne ya turo maka abu guda biyu, guda huɗu. Ya ce dole ne ya zama wajibi a kanka sai ka yi ilimi, dole ne sai ka yi sani. Zama da jahilci ba namu ba ne, mu na al'umma ta muhimmi. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Saƙon farko mu yi karatu, ita dole sai ka yi al-ilm. Sai ya ce maka kuma wal amalu bihi, sai ka yi aiki da sanin. Ya zama dole ka yi ilimi, ya zama dole ka yi aiki da shi, kuma sai ka yi da'awa, sai ka yi kira zuwa ga addini. Karka ce a ai ni ba malami ba ne, dole sai ka yi kira zuwa ga addinin musulunci. Sannan ya ce kuma sai ka yi haƙuri a bisan cutar da za ka gani addini. Bai wa ka riko da addini ba ga da cutarwa, dole ne sai ka yi haƙuri. Haƙuri akan abu uku: haƙuri akan yi wa Allah bauta, sai ka yi haƙuri. Allah ya ce a yi haƙuri, a yi azumi, sai da haƙuri za ka yi azumi. Allah ce ta cikin dare ka yi sallah, haƙuri za ka yi kawai Allah biyayya. Kuma haƙuri akan barin saɓan Allah. Kaza akwai daɗi, Allah ce bari, ka ce Allah na bari, amma wani na yana so, Allah ce daure ka bari. Kaza bari, ha Allah abun rai na yana so, Allah ce bari. Sannan ka yi haƙuri akan aqdarullahi, abin da zai same ka, cuta ce za ta same ka, ka yi haƙuri. To shine malam da ya wannan tsarin nashi ya ce ka yi sani. Me ya sani? Ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyyi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Ya ce in san Allah, wane ne Allah? Dole sai ka san shi. Baka bautawa Allah babu me?
Sani.
Babu sani. Dole sai an san Allah za a bauta mishi. Dole sai an san Allah za a bauta mishi. In baka san shi ba, ta yaya za ka bauta mishi? Na biyu, ka san haƙƙin annabinka da kake bauta. Annabin da ya kawo maka shari'an nan, ka san wane ne shi. A kaɗan ya zama to kana da masaniya akan rayuwar annabi, kuma ka san addinin musulunci amma da dalili. Duk abin za ka yi zama to kana da me? Dalili. Ƴan uwa, mun ce yana da muhimmanci ko me za ka san dalili. Kun ga sallah muke yi, azumi muke yi, zakka ake yi, hajji ake yi, muna kaza, kamata mu san dalili. Daga an saka cikin kabari, wallahi Allah sai ya tambaye ka dangane da me?
Waɗannan abubuwa.
Abu mai uku ne: wane ne ubangijinka? Wane ne annabinka? Menene addininka? Sai an tambaye ka wannan. Wallahi sai yawa kowa na tambayan nan, kuma wallahi sai ka san shi a duniya. Ƴan uwa, kar mu wa kan mu ɓoyayye ne fa, babu mujamala a addini. Kaga in baka san ba wannan abin aka ja ka binne ka addini aka a kabari, malamai suna ta ya Abdullahi idza sa'alaka al malakani man rabbuka, wallahi in baka san shi a duniya ba sa amfanin ka a kabari, dan ma kada mu ɓoyayye ne. Malamai a cikin kabarinka su ce bawan Allah, in an tambaye ka wane ne ubangijinka, ka ce rabbi Allahu, wane ne annabi na, wa kan kabarinka ake za ki koya maka kana cin kabari.
Kana da rai baka koya ba sai yanzu. Wannan satar hanya ce, magui ce, satar hanya ce. Allah ba mu shi wannan abin. Allah ta yuthabbitu Allah da bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. A nan duniya kamata ka san a Allah ne ubangiji na, annabi na shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga sunan shi, ga sunan mahaifin shi, a ina aka haife shi, yaushe aka haife shi. Yana da muhimmanci ka san annabinka. ‘Ya'yan shi, shekara nawa a duniya, yana ɗan shekara nawa ya zamanto annabi, yana da kyau in san shi. Bayan ya yi annabta shekara nawa yayi, nawa yayi a Makka, nawa yayi a Madina. Gashi kullum ce annabi ya yi hijira shekara kaza da hijirar shi. Ka san duka wani yana da kyau. Shi ya zo maka da addinin, yana da kyau ka san shi wannan. In an tada kawa kabari aka tambaye ka, ka ce eh, a ce dama mun san ka sani, a ce kwanta kai barci irin na ango, ba a tada ka. Amma daga an tambaye ka wa alaka ce kai na yi a duniya, ana cewa ha ha kawai dare, sai su ɗibga maka guduma. Mutum ya sabiya me a nan Allah ma ka ji shi ne a baki, baka san shi ba. Annabin ma kawai kai ana ce Annabi Muhammadu, baka ma san haƙe shi ba, baka san ba kimar shi ba, baka san Allah ce wala kashi za a shi a cikin kabari. Dole mu san wannan abubuwan nan, mu san addini da dalili. Kar mu ka bauta wa Allah mun gani ana yi. Ƴan uwa, wallahi gwara mu tashi daga barci, wannan magana ke wallahi ta tabbata cikin kabari. Duk abin da zaka kasan kana da dalili. An yi sallah, eh, Allah ne ya ce aqimu salata, eh, kwari ka san dalili. Ka ba da zakka, Allah ce wa atu zakata, kwari, eh, ka san dalili. An yi kaza, eh, Allah ne ya ce mana kaza guri kaza, malamai sun ce mana Allah ya ce kaza. Wannan shine kake tabbas. Amma ka ce ni na zo kawai a gari ni ga ana yi, Allah ce ga ana yi, tashin hankali. Kaga ana yi, i yanzu kai ba ɗan kasuwa bane, i tsakaninka da Allah baka taɓa riƙe jika 10 sai aka zo aka baka miliyan 10 kai tsaye ka je ka sayar kaya kawar saidawa, wannan baka isa ba, baka isa ba. Yanzu ko ta zama tare sai ka tambayi wanda ake yin ta. Kullum muna baku misali, ai yanzu masassara muke yi, lokacin masassara ko ai ka san da ake sayar allura a farmasi. Sai ka taɓa cewa kawai ina masara, ka je farmasi ka so ka ce kawai bari in caka kaina. Da an gwata ke ina likita ke, sai an neme shi zai. Ai ka ga da ake cakawa kullum, ka ga da ake cakawa, amma baka taɓa garaje ka ce bari ka caka ta. Gudun me? Kar ka je a samu A samu matsala.
matsala.
Kake ce a je gidan wani likita ne, a gaban ka zai zo ya kyankyasa ya sa, kuma ka ga inda ake caka, amma baka garaje kai ne ka caka kanka. Saboda me? Ka san a'a shi wancan ya karanta, kai ba karanta ba, a samu matsala. To Allah ta dan me muke wa addini haka? Me yasa addini muke mishi kutse? Kawai mu ce a kawai gani muke a gari ana yi. Allah ce wannan bai raba da wannan. Gobe kiyama sai ya tambaye ka ce wani, eh, ka zo kana mun sallah, ka zo kana kaza, wai kana dalili akan ta, me yasa kake? Kace eh Allah, malamai sun ce Qur'ani kai kace ai, yace eh ƙwarai kwa, ka ji wannan magana. Wallahi wani malami bai sharanta maka ba kai, gobe kiyama da kai da malam duk Allah sai ya kara muku taure. Shi yasa ko me zaka tabbata ya inganta, ko me ka tabbata ya zo daga Qur'ani ko ya zo daga bakin shugaban halitta. In ba haka ba za mu zo mu kwashi shekaru mu tai gaban Allah, wallahi akwai matsala ciki. Dole ka yi addini amma da dalili, kana da hujja. In an tame kaza ka ce eh kaza ne, ya ce ai kaza kaza ne, amma ka ce ka mu dai kawai a gari mun ga ana yi muke yi, kun ga ana yi eh, kawai kun ga ana yi eh. Allah ce babbar matsala. To huɗu mu da gaina ka ta baka da dalili da. Amma in wani ya gaya maka malami, ka ce eh malam wani ya gaya mana, a ce ƙwarai ka sauƙi. Allah zai damƙo malamin a gaban al'umma ya ce wani tashi, wannan a unguwa sun ce kai ne malami, eh, ka ce su yi kaza, eh, kai wace maka ai wannan sai ka huɗu. Allah zai ce ku waɗan ba naku ba ne, ku kuma share guda ku bar mu da shi. Su sun wadatar da su, kai suka sa gaba, kai ne malami, addini kai suke tambaya. Allah ce ku kun sarki dama. Allah ce fasalu ahla zikiri, ku tambayi masana, ku kun tambaye shi, kai yi mana bayani ina ka samu abu. Sun ce maka malami, ka gani a Qur'ani? A'a.
Annabi ya ce maka a'a, sai a ce to a lissafa mutum nawa ne wanda ka hallaka, sai a lissafa mutum kaza kaza kaza, a ce duka zinihin su za a tattaro duka sai a jaba maka, ka ce ku je ku yi ta kanku, shi zai da ku. Kai za a baka kashi ne saboda baka je baka nemi ilimi. Wannan Allah bai ƙyale ka, bai ce a kana da magaran guda ka je kana mun sallah ka ce anguwa gana yi, Allah ce ban yarba. Amma malamin ku da yasa ku gaba ya ce ku yi kaza babu shi, wannan ku ƙyale mu da shi, wallahi sai yayi bayani. Dole sai ka san addini da hujja, wallahi sai ka dalili. Yanzu misali kana gani wa ai ka san inda ake sai da siminti, kaga in za a yi birgi sai ka ɗauko da suke aikin birgi su maka birgin, baka ci ba ai na ga inda madora suke yi, bari yau ni zan yi katangar gidana, ni zan yi rihin gidana, baka tarka kana je ɗaki ya rubuto maka, ka san ba aikin ka ba ne. Sai ka je ka nemo magini, sai yanda yanka zaka bashi, kuma ka yarda saboda aikin shi ne ya iya. Me yasa baka yin ginin gidanka? Tsoro kake kana samu matsala. To Allah ta addini ya kamata mu fara wannan abin, addini ya kamata mu fara sani, kar mu shiga tsalan da. Amma daga an tashi garamar addini kowa magana yake. Za ga a yanzu wani kalma bai sani ba, amma ya fara gardama, kai ai malaman da ma kawai duk kaza ne kaza ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ma taɓa wa masanin abun duniya gardama, amma malamin addini ma yi fushi gardama. Ranan na je ni wannan yan muka ja sai me da muka ja za muna je sai wata kira ta tambaye ni akan wani hukuncin sallah, kamar kadiyar da an taso, kamar misalin in mutum an barka raka'a biyu maimaita karatu za ka yi. Uwar matsala da wanda malamai su maganganu haka ciki. Amana ce, tunda na san ɗalibin ilimi ce in bata ne, saboda yanzu ka bata ɗaya a iya zuwa wani mata fatawa ya ce mata ai kuma hannu ba haka ba ne. Shi yasa kake ba mutum duka biyun, tana yiwa ka ga wani yayi kaza, to ga dalilin shi. Dan in gobe ya ga wani bai kama shi da kuskure, ka ce kaga dalilin da yasa aka yi kaza, ga dalilin da yasa aka kaza, ka gani ga dalilin. Ina kai kadiya ce ta bin mai farilla bin mai nafila. Ashe shi mutum yana jina wani ma'aikaci ne, daga ƙarshe ta malam mu wannan abin naku kawai kawai addinin dai mutum dai kawai a yi shi dai. Na ce me aka yi? Ce ayo mu mun tambayo sun ce mana kaza ne, kuma yanzu gashi kawai kuna cewa kaza kaza ne. Sai na tambaye shi, na ce me aikin ka? Na ce kai ka ma'aikaci ne. Eh, na ce tun da mun ga kawai na san ma'aikaci ne. Na ce tsakaninka da Allah aikin da kake, a aikin da kake yanzu aka ga zuwa muka yi wanda suka ce mu zauna nan gurin ga tsarin da ake bi da ni da ka duka mun yarda saboda aikin su ne. Ban san ba aikin kai, baka san ba aiki ne, amma wannan da ke mun aiko su gurin su aikin su ne, umarnin da suka mana shi muke bi saboda mun san su masana ne akan me, akan aiki. Ma musu garma ya ce ka na ce kai tana ma'aikaci ne, yanzu in ni ban san ba aikin ka, in na je maka magana akan cewa zaka mini jahili ne. In na ce ba mu dan kasuwa ya ce mana ai a duk kaza na shinkafa ana samun riba kaza, ce ba haka ba ne, cewa zai mun na rena mushi wayo, bani da jari, amma shi aikin shi ne. Na ce me yasa sai malamai kuke irin wannan katsalandan nan gurin? Sai shiru. Na ce yanzu a littafin addini nawa kai, wanne kai? Sai shiru. Na ce sura nawa ka ce? Shiru. Amma kake ta da abin da muke ba daidai ba ne. Kai yanzu kai shiga gona ta, yanzu kai gona ka ba shiga ba kawai. Sai shiru. Ya ce malam wallahi ya kuskure. Na ce kuke jin tsoron Allah, addini ne kowa sai ya ce ma kawai shi a shi kawai ko ya yi magana a cikin shi, amma aikin ka wani bai saba me bai saba ka baki a cikin, saboda me ya san wannan shi karanta da abin ya baka mashi me gardama. Ai zuwa muke gurin likita dole mu shi biyayya, yadda ya rubuta maka shan magani baka ce akai wannan likita ina ganin kawai bai sani bari in sha uku uku, gobe ko amina maka shi ka zube. Dole yadda ya ce maka me ka yi shi. In ya ce a yau sai kana motsa jiki daga nan sai ka je guri kaza, wallahi sai ka yi shi, saboda me lafiya kake so ka kare. Amma addini wa ko ɗaya, addini ma na iya ɗaukar shi ta tsakiya ko in dake shi kawai in ce ya daidai. To dole addini sai mun san shi yan uwa. Wallahi muka je gaban kiyama Allah sai ya tambaye mu akan addinin da muke, muna da hujja muke yin shi ko ba ma yin shi. In ka ce kawai kai gani ana yi, kawai gari kai ana yi, shi addini ba a yin shi da yawan mutane, ana yin shi ne da gaskiya.
Ya tabbata ko bai tabbata ba? In za ka yi addini, kar ka yi don mutane, ka yi don Allah. Mutane bisa hudda ka, Allah zai gama ku duka. Qur'an take walakin na aksarahum la ya'lamun. Dukan su ba su da sani, dukan su. Yanzu za ka je ku ɗauki mota guda, yanzu ka je ka fara da kuke hira, kuna hira, za a ɗauko magana ta addini, za ga an ta da garma har wanda ake yi fa, har wanda ake akan addini. Wannan ya ce kaza ne, a kaza ne, kowa kuma ya hau kawai ya zage kawai shi in ba shi ba, in ba shi ba ɗauka ba. Shi kuma ƙarshen ta fatihar ma da yake yi bai je bai ji ta gaban malam. Fatihar ma kawai yau da gobe ce da yake jin ta, ana yin ta tun karatun yarinta da yake jin shi, amma zai garama kan me? Akan addini. Saboda addini shi kawai na kowa ne, kowa zai iya mai kaɗan da a cikin shi, kowa na cikin shi. To ƴan uwa, wannan sura Imamu Shafi'i da ya karanta ta ce kai, wallahi musulmi in ka je gaban Allah baka ta cewa Allah ya sauko maka wal asari, ko da ka ce baka ce ba Bakara, baka ce ba Ali Imrana, ban iya ba Tabara, ban iya ba, amma Allah ce ka san wal asari da aya uku ce, to wallahi Allah ya ɗarme ka baka da ta a ciki. Allah sai da ya rantsuwa ya ce wal asr, na rantsi da zamani, cewa innal insana lafi khusr. Wallahi dan adam dukkan jinsi mutum dan asara ne, kowa ba da ni da kai da shi, Allah ta kowa dan asara ne. Magana tana da ƙarfi. Sai Allah ya ce kwanta za hankalinka, akwai mutum, akwai gurbi guda huɗu, akwai gurbi guda huɗu, in kana cikin su to kai ba dan asara ba ne, in baka cikin su to kai dan asara ne. To shine Allah ta maka illal ladina amanu ɗaya, wa amilus salihati biyu, wa tawasau bil haqi uku, wa tawasau bis sabri huɗu. In dai wannan hudun kana ciki to kai ba dan asara ba ne. Amma in baka cikin wannan hudun, Allah ta wallahi ka tabe rayuwarka ta duniya. Allah rawa aikin tabewa. Na farko ta illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, suka yi ilimi, suka yi sani. Ba a ce ba komai sai ka sani. Ka je ka buɗe Akhdari, abin da ya fara ce maka malami ya ce maka awwal ma yajibu alal mukallafi tasyihu imani thumma ma'rifatu ma yuslu bihi fard ainihi. Abin da ya kamata mukallafi ya sani, waye mukallafi? Musulmi baligi mai hankali wanda saƙon annabta ya kai mishi shine mukallafi. Musulmi dan muhudda kafiri, baligi dan muhudda yaro ƙarami. Yaro ƙarami ba baligi ba mukallafi ba ne. In ka ga bai baka me yasa baka kaza, ya ce in sun kai shekara 7 mu umarce su da sallah, in sun kai 10 ba su kashi, amma ba dan zinihin yawo, saboda a musu tarbiyya ne sun taso su saba. Na uku sai mai hankali dan muhudda mahaukaci. Mahaukaci ba mukallafi ba ne. Kada ga mahaukaci bai azumi ka ce kai baka azumi ko kaza, a Allah bai dora mishi ba. Na huɗu sai wanda saƙon annabta ya kai mishi, musulunci ya kai mishi. Kuma akwai diya yanzu a cikin Nijar kinnan ko a Nigeria, a suna wani dajin da su har yau su ba sama musulunci ya zo duniya. Babu wanda ya je gurin sai karanta musu addini ya zo, kawai rayuwa suke irin ta daji. To wannan Allah na musu rangwame, sai ake sako ne bai kai musu ba, radio ba ta kai musu ba, babu wanda ta ce musu ku zo kun ga da ake addini, ba san shi ba. To wannan Allah ina kiyar su ba mukallafai ba ne. Amma in kai musulmi ne mai hankali ne, ka balaga, kana da magarin saƙon musulunci ya zo, sunanka mukallafi. Abu na farko ka gyara imaninka, tauhidi. Sai ka san Allah. In baka san ba Allah shine kuna ga muke so mu zo mu cika masallaci da salloli, juma'a ta cika, idi ya cika, hamsala ta cika, amma mun hasa aikin banna. Saboda me? Mataki na biyu muka zo mu yi ba na farko. Na farko shine ka gyara imaninka, ka gyara alaƙarka da Allah. In an zo ana sallah ka ji zuciyarka kawai tana ta san tare take da Allah, ka manta kowa sai Allah, saboda zuciyarka fara ginawa. Annabi da ya zo sai da ya shekara 10 a Makka kawai gyaran tauhidi ne ake, babu sallah. Shekara 10 ba maganar sallah, babu azumi, kawai gyara tauhidi ne ake. Sannan daga baya sai aka fara farlanta sallah kaza. In zuciya bata gyara ba ko ka fara sallah, kana ganin muka shigo sallah daga an ce Allahu akbar shikenan, shaidan sai zo ɗauke ka kuyi ta yawo, ya kai ka kasuwar dole, ya kai ka ina ne, ya kai ka ina ne, kuyi ta yawo. Liman kinka me karanta baka sani ba, Tunda ba tare kake da shi, daga an ce assalamu ka ce to an kare shi. Saboda me? Saboda zuciyar bata ma san ba ina ake. Saboda me? Sallar muke yi amma ba mu gyara ba me? Zuciya. Inda zuciya ta gyara, wallahi kana sallah manta komai kake. Komai manta kake ce sai Allah na gaban ka. Saboda me? Zuciyar ta san wata a gaban wa take. In ka zo gaban Allah yanzu kawai daɗi kake ji. Zan gaya wa Allah saƙo na in an yi rukunci subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, magana ce nake da Allah. In na dago in ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseer, ka san wa kake wa magana. In naje sujada subhana rabbiyal a'la, Allah ne kake wa hira, sai ka gaya wa Allah bukatunka, ya Allah ni ne wa da dan wani, ya Allah. Yanzu da kai da Allah kuke magana baki da baki, duk abin da kawai Allah ji yake. To amma yanzu menene? Babu kawai muna cika masallatai, muna azumi, kowa azumi yake, amma azumin bai hana ba aikin banna. Sallah muke, sallah ba ta hana mu aikin banna. Saboda me? Mun tashi daga matakin farko ba mu gyara ba addini muka zo ne. In zuciya ta gyara baka, thumma ma'rifatu ma yusul bi farda ranar mai bayani akan shi, duk abin da wani biya maka ba shi sai ka koyi shi. An yi farda kifaya ko muka ce ilimin kare ƙasa, ilimin likitanci, muka ce wani farda kifaya, in wasu sun yi sun sauke mana. Amma farda ainuha a wanda kowa sai ka je ka sayin da ake shi. Sallah wani biya maka ba ita, azumi wani biya maka ba shi, kai zaka ba kanka. Zakka a ɗauka ma kai huɗu ne za a kauka bada. Haji kai zaka je kai, to dole sai ka san da ake yin shi. Arwalla sai ka koyi da ake yin ta. Saboda me? Baka ci ba wani iman arwalla ne zai yi sallah, kai za ka yi, wani bai ɗauke maka me. To duk abin da kai za ka yi sai ka koyi da ake yi shi.
Gaskiya ne.
Dole sai ka koyi yadda ake yi shi. To shine illal ladina amanu, sai an yi imani. Mai imani yin aiki, yin ilimi, kuma wa amilu salihat, ka aikata sanin da kai. Sai an yi aiki. Ilimi kadai babu aiki bai yayi, imani kadai babu aiki bai yayi. Yan uwa sai an yi aiki. In ce na imani da Allah, na imani da lahira, na yarda da annabawa, na yarda da littattafai, amma kuma baka ne baka aikatawa, Allah ta aikin banza ne. Imani bai ba, dole sai sun gama gida na biyu, sai da imani sai da ne aikatawa. Sannan kuma sai ka kirayi mutane, kar ka ce a aini in na tsira in na gyaru kowa ma ya ta kanshi. Allah ce baka isa ba. Shine wata wasau bil haqi, ku yi kawa juna wasiya da riko da gaskiya, amr bil ma'ruf. A unguwa kar kana banna ka ce a kowa iya wa dan shi, wallahi sai ka hana. In baka hana ba Allah gobe kiyama sai ya tambaye ka, ya ce maka unguwar ku in ta lalace kai ne sanadiya, a gaban ka an yi kace ai kowa ya ta kanshi. Dole sai ka yi kira. Kar ka ce ai ba malami ba ne, a ba magana malami ta bace, ai kowa ya san abu mai kyau ko ya san abu maras kyau. Akwai abu da ba sai an buɗe ba Qur'ani, kayan banna bai buƙata sai an buɗe Qur'ani an ce kayan banna ne, kai ma ka sani. Dole kai umarni da wannan abu. Shine wata wasau, shine adda'watu ilaihi, sai ka kira zuwa ga riko da gaskiya. Wannan akan kowa ne fa, kowa ne. Allah ta yi ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. In ka ce na gyaru, kar ka ce a ɗana ya taso shi mai, Allah ce a wallahi sai ɗanka ya gyaru, sai ka gyara shi. A in ni na gyaru matata ita ma ta iya kanta, Allah ce wallahi sai mun tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, kowa Allah sai ya tambaye shi. Allah ta ka kare kanka da iyalanka daga shiga wuta. Dole sai ka bibiya me ke gudana a kaɗan gidanka, kai ka gyara gidanka, ni na gyara gidana, wancan ya gyara gidan shi, sai unguwa ta gyaru. Amma kowa ya ce ina ruwana, kai kana gyarawa, maƙocinka baya gyarawa, sai ɗanka ya fito, sai ɗan maƙoci ya ɓata maka shi. Gyara bai ba, saboda a cikin ku ɗaya ya kasa aikin shi kuma yake so ya rushe na sauran. Shi kuma gyara ɓanna ta yi gaugawar yaɗuwa sama da gyara. Yanzu ɗanka zai shiga cikin abokai kan ya sa su san mutanen kirki, to su za a yi mai shi mutumin banza. Yanzu ka samu mutum 10, mutum 9 mutanen kirki, ɗaya lalacacce. Yanzu wannan ɗayan ya iya wannan 10.
Amma za ka samu mutum 10 ɗaya lalace ce, za ka ga kan su gyayo shi ana cewa ka gaya mishi ko ya shi, kai gaya mishi ko ya shi, ku tara kayan ku tsira to ɗaya sai an sha wahala. Amma ku tara in shi ɗaya lalace ne, wala zai ɓata ku, zai isa muku shuba a cikin addini, kawai shi na wargaza ku. Suka ce kamar menene? Kamar tarin garwashi da suka ce ka ɗauko toka kaɗan ka zuba mishi, ba shi 'yan mintuna su ma sa koma mai sa koma tokal. Shi yasa kana sha kake girgizewa dan tokar ta zube. Duk ƙwarin gawayi in dai akwai toka ta ɓata shi. To shine ya ce sai kun yi wata wasau bil haqqi, mika wa juna wasiya, wani ayi kaza, kai yau ka gaya mini in ɗauka, ni ma gobe ka gaya in gaya maka ka ɗauka. Sai da haka unguwa take gyaruwa, gari yake gyaruwa. Allah ta tawasau, me tawasau? Kaman in maka ka gaya min, ni ma in gaya maka. In na kuskuren ka in ce wani kaza ne, ka ce ina yarda, kai ma haka. Allah ta sai da haka al'umma take gyaruwa. In ba haka ba wallahi al'umma ta gyaruwa. In kowa zai ce iyawa kanshi, a'a ba haka. In gidan wani bai kwana ba lahiya, wallahi naka bai kwana lahiya. Tunda ko hayaniya suke suka na ka barci, ai an kware ka. A in anguwa jiwo jiwo yara suna jehe jehe, ko bai same ka bai haɗa gidan kai kashe maka karhi, ai ka san ta shahe ka. Kai ko ƙyauren gidan ka ya buga kwash, ka ce menene? Ai zabar da kai ma an kware ka. To Allah ta wata wasau, ku yi kawa junan ku wasiya da riko da gaskiya, umarni ne kyakkyawa, kowa sai yawa kowa. Karka ce a ni wani bai ga ba kaza, ba haka ba ne. Allah ne ce ai haka. Zaman lafiya muke so. In muna son duniya ta zama lafiya, wallahi sai mu wannan abu. In kuma kowa ya ce wallahi kuma kowa bai gaba da kyau, saboda mun rasa ɗaya. Allah ta in ka rasa ɗaya wallahi mu ƴan asara ne. Na ƙarshe ta wata wasau bisabar, mika wa juna wasiya da haƙuri. Akwai haƙuri ba faɗin gaskiya, akwai haƙuri, sai kai haƙuri. Wani ka gaya mishi magana zai gaya maka, ya ce na ruwanka. In baka yi ba haƙuri ta za ka bar na wasa. Haka ake cewa kabarin mu ɗaya fasawa zai yi. Me za yi daga an gaya maka wannan maganar, me za ka yi? Ta za ka na fasa yi, ai ba dole ba ne, na gaya mishi ya gaya bakar magana. To dole sai an yi haƙuri. Addini in babu haƙuri, gyara bai samuwa in babu haƙuri. Yan uwa, in dai muna son mu gyara sai an yi haƙuri. Komi ka ji, komi ka gani, ka yi sallar sai ka yi haƙuri, ka fasa samana sai ka yi haƙuri, kuma in ka riƙe addini komi ka ji kuma sai ka yi haƙuri dole. In baka da wannan, Allah ta wallahi kowa ɗan asara ne. Babu sanin addini, ba aikata addini, ba mai sawa, ba mai hanawa unguwa, ba ma haƙuri, to Allah ta duka 'yan asara ne. Kuma wani abin so yake bar duniya. Muka ce da za ka samu dattijo guda a unguwa, in yana nan kowa zai zama na lahiya. Wallahi ko wasa kuke daga ya tunkaro za ci kuda kata, ko shi ɗaya zai yanka doka, ko bakka nan ko bulaguro kai bakka da fargaba, wallahi in ka zo gidanka lahiya shi lau. Dattijo zai shigo gida ya kama yaron ya zane, sun yi ba daidai ba, kuma ta zamana, kuma wallahi ba wanda ya daga baki, unguwa ta zamana lafiya. Amma yanzu wai ba a unguwa ba, a gidanka ma in ba ka da gaske ba ka hanawa. A bar magana wata unguwa, wallahi a gidanka ma in ba ka da gaske ba. Yanzu da mun da dan wa da dan kane, dan wa da dan kane kan mutsi mata sa haɗa ku, kuma duk mun bar mata sun ƙwace gidan. A kowa ya dan shi mana yana bugun ɗanta kaza kaza, kai ma sai ka fara hawa kuma ka yarda. Dan uwanka da uwar kuɗi ban kuɗi, amma matarka ta iya, ana iya canza mace ba iya a canza dan uwa, amma ta ce kowa iya dan shi. Wai dan uwanka dan kananka baka iya hana shi. Yanzu dan kananka ko dan uwanka in ba wani abu kake bashi, baka da kima idan shi, baka yi ka sa shi. In ka kasa dan uwanka aiki to kana bashi wani abu, amma baka bashi kowa. Uwa za ta me kake bashi, ɗanta me kake mishi? In ka kana kimanta ka kai babba ne a gida ko kai ƙara ne, a'a iyan nata kana musu wani abu, amma maka wata zai kai me yake muku? Sun bi sun wargaza mana gidaje. Ba unguwa baka ɗauki doka, a gidanka ba baka ɗaukan doka. Kana yi magana uwa za ce a ai zamani ne, a bar shi kaza kaza, kada a matsa mishi. Shikenan kuma sai zo tsine miki ido, ya tsine miki ido gaba ki ɗaya.
Kuma sai ya gagari al'umma aikata. A ya za a yi? A da Allah aika sa adda malamai kusa da in ya riɓe kuma sai a ce a bara kai shi makaranta, amma da Allah wannan a sa mishi ido. A yanzu kai da babu jini a jikinka, su sun ka sa mishi ido. Me ya kawo haka? Bahaushe ya yi wata kalma da yake cewa wallahi sai ka ƙina ka duniya take san shi. Wannan magana wallahi magana ce wanda ya kai a rubuta ta a jikin dutse. In dai ka ƙina ka, sai ka ƙina ka duniya take san shi. In ka so naka, duniya ta ƙi shi. Kuma wallahi haka ne. Ban na san laifin shi, ban na san kaza ko me yayi. In aka zo a ni waɗana baya laifi, to tabbas ya yi yankon jina idan duniya. Dole gyara daga gida ake shi, bashi da daɗi, ba daɗi, amma dole ne. In gida ya gyaru, unguwa ta gyaru, unguwa za ta zama kayan kwatamci. Ana ce ka mamaki ake daga an ce yan unguwa kaza ne, mamaki ake ce ka, saboda an san dattijawan unguwa ga tsarin su suke, da wuya ka samu wannan fitina. Amma akwai daga an yi a sa aika, ana ganin kaza sai a ce ai yan kaza ne. Me yake kawo haka? Kowa ya dan da na sani. Shi ne ana ce wata wasau bil haqqi, wallahi sai kun yi wasiya da riko da gaskiya. Wallahi sai mun gaya wa junanmu gaskiya. Kuma wata wasau bis sabri, sai mun yi wa junanmu wasiya da me? Da haƙuri. Addini babu haƙuri wallahi bai yayi. Bai yayi kai haƙuri babu addini, babu haƙuri. Wannan ita ce sura da Imam Shafi ya kalle ta, kai yan uwa, ya ce kaga a cikin ta akwai ayi karatu, a cikin ta akwai ayi aiki, a cikin ta akwai ayi wa'azi, a cikin ta akwai ayi haƙuri. Ta zo mana da komai. In ka je gaban Allah ya ce maka, ce a ya ce na san kuma ƙauna asali na ce ka je ka nemi sani. Ayi aiki, ka ce na san kuma ƙauna asali. Allah ya ce wa amilus salihat. A Allah ni zan gaya miki, a riyan bakin ka na ce wata wasau bil haqi, ku yi ka junan ku wasiya da da gaskiya. A na fara da na ya bata rai, ni ko na fasa. Allah ta ce maka wata wasau bis sabri. Dole sai kai haƙuri. Addini bai yayi kai shi babu A ba haƙuri dole ne.
haƙuri.
To ƴan uwa, sura ce guda mai aya guda uku rakan, wanda malamai suka ce in za a ɗauki lokaci akwai wanda ya littafi su kutuma akan wani asali kaɗai ya yi libar guda, saboda iya abin da ke cikin ta na me shi ne mu'ujiza ta alƙur'ani. Zancen ɗan kaɗan ma'ana shi mai yawa. Shi yasa gagar duniya ƙur'ani gagar ba dauni. Wanda ta ce suratul asr, Allah ba mu damar aikatawa. Kai tsaye za mu shiga suratul humaza. Ita kuma wannan sura ita ma dai makkiya ce. Ita kuma ta zo tsakanin la uqsim bi yawmil qiyama da wal mursalati. Tana ɗauke da ayoyi guda 9. Ita ma babban abin da take gaya mana, ita kuma jan hankali ne ga masu lalata mutane. Bahaushe yake cewa laihi tudu ne, baka gano naka sai kake gano na wani. Allah baya son wannan. Ina da kurakurai na sun ɗarme ni kaya guda, in yi ƙoƙarin mu gyara da Allah maimakon ya gani kurakuranka. To wannan ta sabko ne kan masu aibanta mutane, kawai su su ɓata wannan, su lalata wannan, in wannan bai musu ba, ai wannan mutumin banza ne, ai wannan ma kaza, ba su da aiki kawai sai wannan. Allah ya ce bari mu sabko muku sura su kutum akan ku. Mai tafiya da annamimanci ya ɗauki zancen wannan ya kai gurin wannan a ɓata shi, kawai shi ya ji daɗi. Akwai wanda bai samu matsayi a gurin wani sai ya ji ya ɓata wani. Kawai in kana so ka samu guri gurin wani, ka yi mishi rahoton wani, ka ce ai wani yayi ba daidai ba, ai wani ma abin da ke ce maka, shi sai ya tauna zai sami kima. To Allah ya ce muna ganin ku. Allah ce ga sura nan, ita ma ku riƙe ta don ta hana ku irin wannan abubuwan. Malami Allah ya ce a cikin ta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa 'addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama wa ma adraka mal hutama narullahi al-muqada allati tattali'u 'ala al-af'ida innaha 'alayhim mu'sada fi 'amadin mumaddada.
Wannan ita ce Sura wanda Allah ce wailun, da kaji wailun azaba ce, sunan wani kwari ne a cikin wutar jahannama. To Allah ta yi shi za mu jefa irin wa'annan mutanen, su ne alhumaza kuma allumaza, alhamzu wallamzu. Me humaza? Malamai suka ce su ne masu sukan, masu zub da mutuncin mutane, ba su da aiki, kawai tsime suke. Yau a waɗi mutumin kirki a ce kai shi ma mutumin banza ne, ku rabu da shi, ganin shi dai kuke. Kawai su ne a soki mutane. Allumaza masu wa mutane izgili. Izgilin nan musamman irin mata, ko ta hannu ga can ga can ya wuce, ko da baki in ta wuce, wannan aikin mata ne, sai ga an juya shi tun an yi shu, ko da ido kawai an aika saƙo. Shine alhamz. To Allah ce masu aibanta mutane, wasu suka ce masu aibanta mutane alhumatul masu me sukan mutane ta bayan idansu ko ta bayan to gaban idansu. Akwai wanda shi a gaban ka zai bata ka, akwai wanda a bayan idanka ne. To Allah duka sai ya haɗa su, ya ce duk mai aibanta mutane ma ta da annamimanci. Annabi ya ce la yadkhulu jannatu namam, annabi baya shiga mai aljanna, zai ɗauki zancen wannan kawai ya kaiwa wancan dan ya haɗa su, kawai shi aikin shi kenan. To Allah sai ce mun gan ku su ne homa zatul lumaza, masu lalata mutane, masu aibanta mutane, masu sukan mutane, so suke duk wani mai daraja sai kimar shi ta zube. Ko musamman muka ci irin wannan zamani da muka zo, harka ta social media wannan, kana gani za ga gabaki ɗayan mu mun girma hallaka. Komantar da ake kawai malami kaza zai magana sai a zuwa ɗora shi, kai wannan mutumin banza ne, wannan ɗan iska ne, shi ma wancan haka, kawai shi kenan abin da ake kenan. Babu mai kima a yanzu, babu mai daraja a yanzu, kowa tsime ake, kana kaza kawai kai ma a sa maka jambik. Kowa yanzu abin da ake kenan. Allah abin sai ya saka kuka. Kawai tsime ake, wani malami sai wani sai ya datse gurin, kawai sai ya dora ku kuma za ku ci wannan in ya maka ka ci eh kai wannan mutumin kirki ne, wannan ka ci a wannan dama mun san shi kawai ɗan iska malami ne. Abin da ke kenan kawai shi abin da ke kenan kawai abin da ke kenan
Gaskiya ne.
Wani ɗiɗɗura maka zagi kuma ka harka duniya. Shi wani malamin in ya kasa riƙe gidan shi ya sa baki harkar siyasa misali, su kuma mutane su kasa gane ya a'a ai dole malamai akwai inda ya kamata su sa baki. Kai sai ga ai ya taba wanda kake so, saboda wannan shi yake baka kaci, dan me zai ce kaza ne? Kai kuma malamin duk girman shi in dai ya taba mai gidanka, to kai kuma kowane ne ka kai shi ƙasa. Kawai shi ne abin da ke shi. Duka duniya ce ake wa, duka duniya ce ake wa kowa yanzu, kowa na ta cewa babu wanda a yanzu, babu wanda a yanzu yake da kima, musamman kana bayyana akan cikin social media kenan, babu ko kai wane ne, in dai kana bayyana to baka da kima. Yan uwana za mu je mu. To Allah ta azaba ta tabbata ga masu aibanta mutane. Sai Allah ta musamman wanda yana gani yana da hannun shi. Yanzu kana ganin irin su Najeriya, za ga mutum in yana da abu, musamman dan siyasa ne, a in ya zo samu malami ya caccake shi, to ya caccaku a gurin al'umma, shikenan ya ƙare a gurin al'umma. Saboda me? Shi wannan rabawa yake, shi wannan abin duniya yake rabawa, shi wancan abin lahira yake rabawa, su kuma mutane abin duniya suke so. To shine Allah ce alladhi jama'a malan wa addada, shine irin wanda ya tara dukiya yake lissafewa, kai can ma ina da gida kaza, can ma ina dukiya kaza, ina da kaza. Ka sa akwai wanda in Allah ba shi daraja ya ba shi kuɗi, to in ya so ka yi kima za ka yi kima, in ya so mutunci kai zube zai zube. In mutum yana da wadata, wallahi a gaban mutane in ya ce wancan ai banza da kai, an yi banza da kai har abada. Saboda me? Kawai magana shi ake bi. Shine Allah zai jama'a malan wa addada, ya hasabu anna malahu akhlada, wai shi tsammani yake dukiyar tashi za ta sa ya dawama, shi yasa komai ya maka yana ganin ai ba ta yi ba. Allah ta kalla, wallahi bai isa ba.
La yunbazanna fil hudama. Allah ta wallahi sai mun jefa shi cikin wutar hudama. Ka san me hadam? Shi da abin da ka sashi kakkaryawa. Kamar yanzu ka ɗauki injin da yake niƙa rake, in an sa shi da yake kakkarya, to hudama haka take. Ita ba irin na mai sarar rake ba ne da za ta ce gaba za ta leƙa. A ita kana sa kawai mai mamurkusa ka ne take. Ita ce hudama. Ita ana sa kawai mai pak pak take kakkarya. In baka santa ba, Allah ce wa ma adraka mal hudama. Wai me yasa da kai bai ta hudama? Allah ce in baka santa ba, narul layil muqada. Wata wutar Allah ce mai huruwa. Ita ana jewa kayan ta kakkarya ka. Me take? Allati tattaliu alal afida. Ana jewa ka, ita zuciya take kama kawai sai ta kona. Ita aikin ta kenan kawai, zuciya, daga zuciya take farawa. Allati tattaliu alal afida. Allah ta innaha alaihim mu'sada. Allah ce ita an taushe ta a kansu. Ai mun bayanin da muka zo a baya, inna alaihim musada. Mun yi bayanin ta, muka ce ita wuta darakat ce, ita aljanna darajat ce. Ita aljanna sama ne za a yi, ita kuma wuta ƙasa ne za a yi. Ita zubawa ce za a yi, ƙasa ne za a zuba. In an zuba kuma sai a rihe. Maka ce ma kawai da yadda dai kana so ka san example kinta, maka ce duk wanda ya je kawai ya ga inda ake kimshi, ake zuba hatsi a cikin rumbu, to haka ne ake wa wuta. In an kare kuma sai aka dan mazuci. To shi innaha alaihim musada. Shi dan mazucin ainihin rumbu ai to zo ma gare shi ba ya dora mishi nabu. A'a, shi na wuta yanda ka san marhin kwano, kuma sai aka fi amadin mumaddada, sai aka dogayen kuri sai a taushi. Ba na duniya ba, Allah shi kadai san wani abu ne zai taushe shi. Kuma yanda kake wa tukunya a ruwa mata wani abu, ai ita tukunya ma dama dama in tana tafasa ruwan yana dan daga ta, Allah ta taushe azami wanda bai yi ba, ruwan bai daga ba, marhin iska ta shigo. Haka ake wa, haka take musu a cikin me, a cikin wutan nan. Ita aikin ta kenan. Allah ta inna alaihim musada. Ita an riya ta, an ɗauko marhi an ɗora an taushi fi amadin mumadada. Maka ce kuma ba gane ba wanda ya ta dama dama, maka ce gidan biredi ne. Maka ta ya kasan mai aikin gidan biredi dai, ka je ka tambaye shi zai gaya maka ya ne fi amadin mumadada. In ya sa biredin ma, in zai a ɗauko biredin sai an sa dogon abu bayya kusa da ƙofar, kuma an kara maryam kuma sai a sa kuri sai a taushi. To Allah ta ai kaga da ake yi, to haka ne za a wa jahannama. Sai ta jahannama ƙasa ne. Kaga gidan biredi haka ake mishi. In an kara maryam sai a sa wani katon ice sai taushi. In za a hudo biredi sai a janye kurin, ana sa wani dogon abu ana hudowa saboda cikin a turare ki. To haka irin wannan wutar take. Nan ake sa mata irin masu aibanta mutane, irin masu munar mutane, masu bata mutane. Su dai a yau kowa daraja shi ne, kimar kowa ta zube. Ma isa ɗaya ko? Ta shiga? To.
Ta shiga.
To sai suratul fil, wanda suratul fil ita ma sura ce makkiya, bi ma'ana an sauko ta tana na Makka, tana ɗauke da ayoyi guda 5. Ita ta zo ne tsakanin qul ya ayyuhal kafirun da la uqsimu bi yawmil qiyamah. Ita wannan surar ta sabko ne dan ta gaya mana labarin karama da Allah ya ba Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Shekarar haifuwar shi da ake ce amul fili, amul fili za ka ce shekarar giwa. Shekarar da aka yi annabi akwai Abraha. Abraha kamar ka ce gwamna ne wanda sarkin Habasha, sarkin Habasha, Habasha yanzu ita ce ake cewa Siri. Irin su Habasha, irin su ne su Ethiopia, su Eritrea, duk wannan yankin dai ita ce Habasha. To sarkin nata Yaman ƙarƙashin shi take. To shi Najashi shine shugaban, kamar da annabi ce mai martaba sarkin da Magaram, kuma sai ya naɗa wani sarki a wata ƙarƙashin da Magaram. To shi Najashi shine sarkin na Habasha, sai ya naɗa Abraha a ƙasar me, a ƙasar Yaman. To shi wannan sai ya gina wata coci a ƙasar Sana'a. Sana'a tana ƙasar Yaman. Babu cocin da aka taɓa yi mai kyau kamar irinta. To sai ya ga ta samun 'yan ziyara, Sai aka ce ai tunda duka hajji ake zuwa, kasan hajji ana ta ai tun kayan musulunci ya zo, tun zamanin Annabi Ibrahim ake haji. Sai ce yanzu kamata yayi a hana mutane zuwa ina haji, su dawo wannan coci wanda ya gina. To yaya za a yi? Suka ce a kamata ya aje a kashe wannan ɗakin. Sai an kashe Ka'aba, in mutane ba su gurin bauta dole a dawo ne. Sai aka ɗauki tawaga mai yawa za a je a kashe Ka'aba. A lokacin nan shi kakan Annabi makiyayi ne, Abu Talib, Abdul Muttalib, Abu Talib, Abdul Muttalib. Sai aka zo aka ce ai ka zo da gudu, ga Abraha ya zo zai kashe Ka'aba. Ya ce garin nan Makka za a kashe Ka'aba? I shikenan. Kuma da yanzu sai fara yin garkuwa da raƙumman Abdul Muttalib, ya kama su don a san ma ya iso hili. Da aka zo a gaya mishi, ya ce ku ƙyale shi. Ya tashi iske shi. Lokacin nan a shekarar za a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi, akwai cikin shi a lokacin. Da ya je iske shi, ya ce mishi eh, sako ya zo mana, ka zo rushe Ka'aba, kuma an ce ka kama raƙumma na. Ya ce i. Ya ce ni ba ni raƙumma na, ni mai waɗannan ai ba na bane, ni ba ni kayana, mai ɗakin kuma da kai da shi, tunda ai wannan raƙuma ba na mai ɗakin bane, ko ni ba ni nawa, ni mai ƙaramin ƙari. Ya ba shi raƙuman shi. Da ya zo sai kama rigar Ka'aba, ya ce ya Allah, ni na amso nawa, ga su za su taɓa ɗakinka, Allah ka kare ɗakinka, ba mu da ƙarin kare shi. Domin ya ɗauko tawaga masu yawa da giwaye da dawakai, faɗan ya yi ƙarfin mutanen Makka. Ya ce Allah, ni na amso na, ni mai ƙaramin ƙarfi, Allah ga ɗakinka. Suna zauwa ne, Allah sai yadda su da za ta ba, sai Allah musu ruwa mai, sai Allah ta zo tsuntsaye. Haka muke so Allah kawo maƙiya addinin musulunci a wannan zamanin, ya Allah. Ya Allah, irin tsuntsayen da ka aiko wa Abraha, Allah shi muke so ka aika wa mutanen, ya Allah. Kuma Allah zai iya yin shi. Allah sai ce ku buɗe, ba mala'iku za tura mishi, ku buɗe ɗakin tsuntsaye na wuta, kowace tsuntsuwa ta yi ta ɗauko dutse na wutar jahannama. Kawai in ta zo kawai ta sako wa kowa da sunan shi, kowanne ke wannan tsuntsun adadinsu kowa da irin nashi. Suka ce aka je maka dutsen daga kan ya shiga sai ya hoto ta me ta diddigin ƙafarka. Wasu suka ce tun daga nan aka samu cuta ta ne ta viral, ta wannan mai suke ta wannan cutar ta kuraje da ake ta mai dauɗa zuwa. Allah ka cancana su. To Allah ya maida su kayan buga misali. Har yanzu in ka je ka in ka taso daga Mina, daga Mash'al Haram, in za ka je ka Mina kai jiwa, akwai a ce Wadi Mahisar tsakanin Alhaji ya taso daga Muzdalifa, daga Mash'al Haram inda kwana a Muzdalifa, in za a je Mina ai jiwa, akwai wanda aka je ake ci ai sauƙi a huce. Nan ne da Allah ya halaka mai Abraha. Ba so ka tsaya ma gurin da aka taba mutane azaba, ba so ka tsaya ma a gurin. Ake so in ka zo kai gawa ka wuce, saboda anan ne Allah ya halaka mai wasu al'umma Abraha. To shine Allah ka tantana su, sai Allah ya sabko wannan suran ake karanta ta har kiyama ta naɗe, yadda Allah ya walakanta su. Malami Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, labari bai zo maka ba? Tabbas ya zo maka, tunda labarin sananne ne. Shekara ce ake buga shekarar aihuwar Annabi. Kaga Laraba sun san shekarar, abu ne ba a nesa ba yake. To Allah ta yi ba gaba kaifa fa'ala rabbuka, yaya ubangijinka ya aikata bi ashabil fil, da ma'abota giwa. Rundunar nan me yasa Allah ya waɗi giwar? Saboda sun zo da manya giwaye a ciki. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, yanzu Allah bai sanya ba kaidinsu shine sanadiyar halakar su? Tabbas.
Makirtin da suka kullawa ɗakin Allah shine kawo Allah ya kare da su. Ya Allah, muna tawassuli da wannan suran. Ya Allah, muna roƙonka, kai mai jin roƙo ne. Ya Allah, a wannan watan Allah kana amsar addu'ar masu azumi. Ya Allah, mun zo kan gaba. Ya Allah, yadda suka nufaci ɗakin Allah ka hallaka su. Ya Allah, yanzu duk wanda ya nufaci musulmi da wannan ƙasashen musulmi, Allah ka mishi irin wannan abin ya Allah. Ya Allah, duk wanda ya tunkari musulmi da irin wannan, Allah ka mishi irin wannan aikin ya Allah. Allah za ka iya. Allah, kai kake da rundunar da ba wanda ya tunkare ka ita. In suna tunkawo da jiragen sama, Allah kana da tsuntsaye ɗairin ababil ya Allah. Ya Allah, in suna tunkawo da misil, ya Allah kana da irin tsuntsayen nan, Allah ka aika musu su ya Allah. Allah ta wa wata alam ya ja'ala kaidan fi tadlil, Allah mai musu wa arsala alaihim tsairan ababil. Allah ya aiko musu tsuntsaye masu yawa, kaya guda, tarmihim, suke jifansu, bi hijaratin, da duwatsu, min sijjil, na yumbun da aka gasa shi a wutar jahannama.
Subhanallah.
Da shi aka zo kowa ake jifan shi. Allah ya ka musu cewa faj'alahum, suka maida su ka asfin ma'akul, tamkar karmamin da aka ci aka bari. Ka je ka garke ka ga in akuya ta ci kara ta bari, karmamin yanda yake. Allah ce haka muka maida mutanen nan duk yawansu. Allah ce maka aiko tsuntsaye ba sa gagarin Allah. Wa ma ya alamu junan rabbika mai illa hu.
Allah.
Wallahi Allah, in ka ga mutum yayi fandara ya ƙyale shi, wallahi bai gagarba Allah.
Gaskiya ne.
Allah mun san zaka iya komi. Allah, mun zo kan suran nan. Ya Allah, ka faranta mana rai da hallaka mana makiyan mu ya Allah. Allah ka sa mu dariya. Allah ka faranta mana rai ranar da za mu ga ka aiko masu irin wannan tsuntsayen, Allah ka dammara su ya Allah. Ya Allah, kar ka bar su yi abin da suke so ya Allah. Ya Allah, suna tunƙawo da ƙarfin su, mu muna tunƙawo da ƙarfin imani. Allah, mun san ƙarfin imani yafi ƙarfin su ya Allah. Allah ka iya musu komi. Allah ka hana su sakewa ya Allah. Allah ka tarwatsa rayuwarsu ya Allah. Ya Allah, abin da suke tunkawar da shi, Allah ka sa in sun halba ya koma shi zai ya koma masu kaikai koma kan mashekiya ya Allah. Allah ka taimake mu duniya da lahira. Anan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada. Wanda muka yi kuskure, Allah gafarta mana. Allah muna roƙonka, Allah ka yanta mu daga wuta. Ya Allah, ga mu a bakin ƙofa, Ramadan ya so zai ban kwana da mu. Allah muna roƙonka ka sa mu mashi lodi na ƙwarai a ciki ya Allah. Allah ka sa wannan lodi da zai tashi na watan Ramadan, Allah ka sa kayanmu da muka ɗora mashi masu nauyi ne ya Allah. Allah ka sa gobe kiyama in an je in za a sabke kayan kwamba na azumin Ramadan na shekara ta 1447, Allah an mun je ɗaukan kayanmu a ce mun ɗora kaya mai yawa ya Allah. Allah kar ka sa in muka je mu a ce ai kayan mu ɗan shakwat ne. Allah kai mana aiki na ka mana wata mai kyakkyawan sakamako, ka ɗauka mu duniya da lahira. Allah ka ba mu abin da muke so duniya da lahira. Allah ka raba mu da halin kaka na kai. Allah ka raba mu damuwa. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka yaba mana cututtukan mu ya Allah. Allah ka ƙara mana imani, ka sa mana san addinin ka da san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka nuna mana hanyar gaskiya, ka ba mu damar binta, ka nuna mana hanyar ƙarya, Allah ka ba mu damar kauce mata. Allah ka ɗauka mu duniya da lahira, ka yanta mu daga wuta. Allah kuma ka amshi ayyukan da muke, ka wa rayuwar mu albarka. Allah gafarta wa mahaifanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.